Saboda karantarwa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan baƙin cikin bai dace ya haifar da yin ƙasa a gwiwa, bai dace ya rauni da zarcewa cikin baƙin ciki har da zai sa waɗansu su ji za su bar jihadi ba. To wannan abin da ya faru bayan baƙin ciki da jin zafin labarin cewa an kashe Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam shine abin da Allah madaukakin sarki yake inkari ma wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan da Allah madaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun, Muhammad wannan shine sunan yanka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kakansa Abdul Muttalib shi ya sa masa wannan suna da ilhama daga Allah madaukakin sarki. An tambaye shi, me yasa ka sa masa wannan suna alhali baya cikin sunan naki na iyayenka? Larabawa sukan saka ma 'ya'ya sunan iyaye da kakanninsu, amma babu wani a cikin zuri'ar Annabi Ismail alaihi salam da aka sa masa wannan suna kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce, na sa masa wannan sunan ne ina begen ya zanto abin yabon mutane, abin yabo na wato ainihin mutane. A Muhammad manqul ne na ismu maf'ul na hammadahu tahmidan, hammadahu tahmidan idza akthara min hamdihi. Idan ya yawaita yabon wani abu ana cewa hammadahu. To Muhammad mufa'al ne na hammada tahmidan, wato shayabo. Wannan shine begen da shi Abdulmuttalib ya yi, kuma sai Allah maɗaukin sarki ya cika masa wannan burin. Annabi alaihi salatu wassalam ya zanto shayabo. Fa rabbul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah maɗaukin sarki ya yabe shi kuma ya sanya mummanai su yaba masa. Don haka babu wani mahaluki wanda ya zanto shayabo kamar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda mutanen farko da mutanen ƙarshe suke yaba masa. Babu a duniya wanda ake yaba masa, ake jin daɗin ayyukansa, ake koyi da tafarkinsa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka wannan sunan ya tabbata a gare shi a tibkan, wato ismun ala musamma. Shi yasa da mashirkai suka zo suna son su soke shi, suna waƙa suke cewa muzammaman qalaina wa hadiyahu abaina. Yace ba shi suke zagi ba, suna zagin muzammam ne, amma shi ko Muhammad ne. Muzammam shine shasuka, abin zargi. Yace wani suke zagi ba ni ba, ni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin tsarinmu a wannan tafsiri, idan muka zo kan wani alam, wato sunan wani mutum a karan farko da Allah ya ambace shi, mu faɗi tarihinsa da yabo da Allah maɗaukakin sarki ya masa da abubuwa manya-manya na ɗaukan darasi da suka faru a rayuwarsa da yadda Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi a Alƙur'ani gaba ɗaya. To amma shi Annabi alaihi salatu wassalam, in za mu yi haka yaushe za mu gama? Ƙur'ani gaba ɗaya yana magana ne da Annabi alaihi salatu wassalam da al'ummansa ko? To kaga ba za mu Ce za mu faɗi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, koko manya-manyan ɗabi'unsa ko halayensa ko abubuwa manya-manya da suka faru da shi a rayuwa ba, domin kamar yadda sai da Aisha radiyallahu anha ta faɗa, kana khuluquhu alquran. Qur'ani da muke karanta gaba ɗaya duk ɗabi'u ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wancan ayoyi da muka fara karatunsu a wannan wata na hana riba, farkon wanda ya nisanci riba shine Annabi Muhammad. Farkon wanda ya sa doka na soke riba shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da muka ambaci masu jin tsoron Allah, shugaban masu jin tsoron Allah, masu siffantuwa da duk siffofinsu ɗin nan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ga cewa Annabi yana yin kyauta, kyautan wanda baya tsoron talauci. Yana yin kyauta, kyautan da sarakuna da gwamnoni da shugabannin ƙasa ba sa iya yi. Mun ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam akan zo a yi masa jafa'i kuma ya haɗe fushinsa kamar ba a ba, har sahabbai waɗansu su tashi su ce, "Ya Rasulallah, yi min izini in kashe wani." Annabi ya ce, "Ƙyale shi." Mun ga yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yafe wa mutane da dama waɗanda suka cuce shi, har ya ma faɗi cewa duk wanda ya musulunta, musulunci ya shafe duk laifinsa. Daga ciki akwai wanda suka kashe abin nan. Mun ga yadda ya yafe wanda ya kashe wato ainihin baffansa a wannan yaƙin Uhud da muke magana a kai. Mun ga jajircewa da jarunta na Annabi alaihi salatu wassalam a wannan yaƙi na wato ainihin Badar. Mun ga yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake yawan tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, duk da cewa Allah madaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo, in ma akwai su kenan. Saboda haka duk wani abu na wato ainihin ɗaukaka a duniya, Annabi shine jagoran maɗaukaka. Duk wata jarabawa da wani zai gani a duniya, to Annabi ya ga sama da wannan. Wannan jarabawa na wato ainihin kana jagoran runduna ai galaba a kansu, ba ƙaramin jarabawa ba ce. Allah Maɗaukakin sarki ya gane wannan jarabawa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kana shugaba wadda kowa yana jin daɗin yayi koyi da kai, kowa yana bin umarninka, yana son ka sama da yadda yake son kansa, yake son iyayensa da ‘'ya'yansa da matansa. Mutanen Madina cewa suka yi Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, za su kare shi daga duk abin da suke kare kawunansu da iyalansu da dukiyansu da komai nasu. Amma a cikinsu ne aka samu wannan jarabawa da ya ce kada ku sauka daga kan wannan duwatsu, aka samu wanda suka sauka daga wannan duwatsu. Ba ƙaramin jarabawa Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga ciki ba. Shi yasa ya ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wanda suka fi tsananin shiga jarabawa su ne annabawa, kuma su suka fi kowa shan wannan jarabawa don su fi kowa juriya da dauriya. To wannan Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya kira shi da sunansa al'alam a Alƙur'ani a wurare guda huɗu, sai kuma inda ya kira shi Ahmad a waje guda. Nan shine waje na farko da Allah ya kira shi ya ce wa ma Muhammadun. Sai a Suratul Ahzab ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Sai a cikin Suratu Muhammad da ya ce wallazina amanu wa amilus salihat wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Sai a Suratul Fath da ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Sai inda kuma ya kira shi Ahmad a wato ainihin Suratu Saf, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan sune mafiya shahara na sunan naki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana da sunan naki banda waɗannan ɗin, amma waɗannan su ne guda biyu da Alƙur'ani ya wato ainihin ambace su, kuma ma'anarsu guda ɗaya ne kamar yadda muka faɗa. Muhammad shayabo, Ahmad shi ma shayabo ko mafi shan yabo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da dama daga cikin malamai suna cewa ba a taɓa yin mai wannan sunan ba, ba wai kawai a ƙabilar Annabi ba, a Larabawa ma gaba ɗaya ba a yi wani mai suna Muhammad kafin shi ba. Sai dai Suhaili ya a Radul Unuf ya faɗi cewa akwai mutane guda uku da aka sa musu wannan suna. Akwai Muhammad ibn Sufyan ibn Mujashi', kakan kakan Alfarazdaq, shahararren mawaƙin nan. Sannan akwai Muhammad ibn Uhaiha ibn al-Julah al-Ausi. Sannan akwai Muhammad ibn Himran daga cikin Rabi'a. Banda waɗannan guda uku ba a san wani mai wannan suna ba. Haka wannan yana daga cikin mafi kyawun sunan naki da ake son mutane su saka ma 'ya'yansu don su samu albarka na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kwanaki na karanta an yi wani census haka nan, sunanakin da suka fi yawa a duniya, to akwai wannan suna na Muhammad, yana daga cikin sunan da mutane suka fi saka ma 'ya'yansu. Kuma zai yi wahala kaga gidan musulmi wanda ana da 'ya'ya babu mai suna Muhammad ko? Wannan abin kirki ne domin samun albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana cewa wa ma Muhammadun illa rasul. Annabi Muhammad ba wani ba ne face manzo ne. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a Suratul Fath da ya kira sunan shi ko? Yace Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammad manzan Allah ne. Manzo shine ɗan aiken Allah madaukakin sarki. Malamai suna cewa duk mutumin da Allah ya tayar da shi da wani saƙo na shiriya zuwa ga mutane, ya umarce shi ya isar da wannan shari'ar ga mutane, mutanen da suke sun kauce daga tafarki na tauhidi, sawa'un ya ba shi littafi na musamman ko bai ba shi littafi na musamman ba, wannan shi ake kira manzo, ar-rasul. To in ku ga za ku ga wannan siffofin sun cika ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya tayar da shi cikin mutane ko? Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Kuma ya tayar da shi ne cikin mutane waɗanda suke mushrikai ko waɗanda suke bautan gumaka, waɗanda suke haɗa Allah da wani, masu cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, masu cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Suna cewa a wajen aikin haji, mun amsa kiranka ya Allah, mun amsa kiranka, mun amsa kiranka, baka da abokin tarayya sai abokin tarayyan nan naka guda ɗaya, wanda shi da abin da ya mallaka don naka ne. An gudu ba tsira ba kenan ko? Ba shi da abokin tarayya sai gumaka. Kaga shirka kenan. Kaga babu tauhidi a cikin su. Sannan Allah ya aiko shi da Da littafi. Ya saukar masa da Alƙur'ani mai girma, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. To wannan shine annabi. Bambancinsa da shine rasul, bambancinsa da annabi, malamai suna saɓani. Waɗansu suna cewa shi annabi shine wadda aka bashi, aka tayar da shi da shari'a, amma ba umarce shi ya yaɗa shi magamagarin mutane ba. Waɗansu kuma suna cewa a shi ne wadda aka tayar da shi ɗin, amma izuwa ga mutane waɗanda suke suna da tauhidi. An riga an tura musu manzo, amma sun kauce a waɗansu abubuwa na shiriyar manzanni ɗin. Saboda haka ya zo ne ya yi gyara akan waɗannan. To, Ƙur'ani dai yana amfani da su interchangeably, yana amfani da annabi da rasul ma kowanne daga cikin waɗannan. Wanda ya zo da shari'a istiqlalan, ba wanda ya gabace shi, da wanda ya zo ma mutane wanda suke mukhalifai, da ma wanda ya zo ma mutane waɗanda suke suna kan wani abu na shari'a amma sun kauce. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne kuma annabi ne. Kowane manzo dama annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba, a inda jumhurin malamai suke bambance tsakanin annabawa da manzanni. To shi muqtadar risala, kamar da muka sha faɗa, idan ya tabbata cewa wane manzo ne, dalilai na tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan saƙon Allah ne, wannan suna da ɗimbin yawa. Malamai sun rubuta littattafai da dama akan dala'ilun nubuwa, da har yanzu malamai suna rubuta sabbin littattafai wanda suke jaddada dala'ilun nubuwa. Shi yasa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Annubuwat yana cewa dala'ilun nubuwa ko ayatul anbiya, Qur'ani yana kiransu ayat, ha? Ko barahin, ha? Yasa su suka yi littafi su kira shi barahinun nubuwa, ha? Ko ayatun nubuwa, ko kuma inda wanda suke faɗa dala'ilun nubuwa, ba su da iyaka. Ba za ka ce su ne ABCD ka tsaya ba, kuma koyaushe suna jaddaduwa. Alamomi na gaskiyar annabcin da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba sa iya ƙididdiguwa, sannan kuma suna jaddaduwa dangane da irin mutanen da kake magana da su. Amma babban alama, babban dalili na gaskiyar manzancin Annabi Muhammad shine wannan Alqur'ani, shine wannan Alqur'ani. Ya zo a cikin Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ma min al-anbiya'i nabiyyun illa utiya ma mithluhu alayhi amana al-bashar, wa innama kana alladhi utitu wahyan awhahu Allah ilay, fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah, wa innama kana alladhi awwahu utiyahu ilayhi Allah awhahu fa huwa aktharu al-jama'a muttabi'an yawma taqumu as-sa'a. Kamar yadda Muhammad Salim yake cewa a cikin Jumlatul Aqaid ala tariq as-salaf al-amajid, Annabi alayhi salatu wasallam yake cewa babu wani annabi face sai da aka bashi ayoyi, alamu wanda malaman baya suke kira mu'jiza, ha? Irin wanda ya gamsar da mutane sun yi imani shi. Yace amma ni abin da Allah ya bani wahayi ne da Allah ya yi mun, wanda za a ci gaba da karanta shi, za a ci gaba da rera shi, za a ci gaba da amfani da shi ana kafa hujja wa mutane. Don haka ya ce kuma wato ba zai yanke ba har zuwa ƙarshen duniya. Shi yasa ya ce fa arju an akuna aksarahum tabi'an yawm al-qiyama. Don haka nake begen na zanto na fi kowanne daga cikin annabawan mabiya a ran tashin alƙiyama. Kuma haka ne, Mabiya Annabi za su fi kowa yawa ran tashin alƙiyama, saboda dalilin annabcin za dalili ne babban da ma ƙananan da muka ce ba sa ƙarewa, masu wanzuwa ne, ba sa yankewa. Shi yasa ga da yawa abin da yake sa su karɓi musulunci daban-daban. To kowanne daga ciki aya ne bisa gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To Allah yana turo da manzanni 'yan saƙo iri biyu ne, daga imma jinsin mala'ika ko jinsin mutane. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni ne daga cikin mala'iku da kuma cikin mutane. To Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin manzannin shine na ƙarshe, kenan ba shine farkon manzo ba. Wannan yana nuna mana cewa kuma mun san shi ba mala'ika ba ne, tunda ba mala'ika ba ne kuma manzo ne, to zai zanto manzo daga cikin suwa kenan? Mutane ko? To irin abin da ya faru da sauran manzanni abu ne wanda zai iya faruwa da shi. Wannan yana nuna mana cewa Annabi alaihi salatu wasalam mutum ne, abubuwa da ke iya faruwa da ɗan adam duk za su iya faruwa da shi. Sunnoni da suke gudana akan ɗan adam na Allah madaukakin sarki za su iya gudana a kansa. A rayuwa da mutuwa, waɗannan su ne manya-manyan sunnoni da suke gudana kan ɗan adam ko? Haihuwansu ake yi, kuma wani lokaci zai zo su mutu. Sannan mutuwa ɗin yana iya ɗaukan hanyoyi daban-daban. Suna iya mutuwa haka kawai ta hanyar imma rashin lafiya, ko kuma ba komai, ajali kawai ya zo ya ɗauke su. Kuma tana iya yiwa ta hanyar a kashe su. Wannan yana iya faruwa da kowane ɗan adam, kamar yadda yana iya faruwa da zaɓaɓɓu cikin ‘yan adam, su ne manzanni da Allah ya ce yake zaɓensu. To kuma Allah ya ba mu tarihi na annabawa, ko a wannan suran mun ji cewa an kashe annabawa, kamar da zai zo ya sake faɗa mana a nan gaba shi akwai annabawa da yawa ma da aka kashe su. Misali, a farko farkon suran nan, Malam Abdurrahman, ai mun karanta ko da Allah yake cewa menene?
وما محمد إلا رسول.
Na?
وكأي من نبي.
In a wa ka'ayin yana nan, zai zo daga baya ne. Wannan farko farkon sura, a shafi na 1, 2, shafi na 3.
وكأي من نبي.
Innal ladhina yakfuruna bi ayati llah wa yaqtuluna
النبيين بغير حق.
ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. Lallai waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah maɗaukin sarki kuma suke kashe annabawa, suke kashe annabawa ba tare da wato ainihin gaskiya ba. Sannan muka zo muka sake karanta dangane da Banu Isra'il, Allah ya faɗa mana sun kasance suna kashe annabawa. A menene kafin ya ce laisu sawa'an?
ضربت عليهم الذلة.
ضربت عليهم الذلة.
أينما ثقفوا.
أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله. Sai ce ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. An ɗora musu ƙasƙanci saboda sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah kuma suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba. Kamar yadda mun gani a Suratul Baqara ma ko cewa sun kasance suna kashe annabawa. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi Bighairi al-haqq, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
بغير الحق.
Saboda sai suna kashe annabawa kenan, ashe ana kashe annabawa ma. Ha?
To ashe Allah ya bayar da wannan labarin ga al'umman musulmi. To ashe tunda Annabi Muhammad manzo ne, abin da ya faru da annabawa zai iya faruwa da shi. To in wani abu daga cikin abin da ya faru da annabawa ya faru da shi, mai ya dace al'ummansa su? Shine abin da Allah yake jawo kan al'umma a kai. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ai annabawa sun gabata kafin shi, kafin ai Annabi Muhammad, kafin a turo Annabi Muhammad an turo annabawa. A Sheikh Muhammad ibn Uthaymin yana cire daga wannan ayar cewa annabi shine annabin ƙarshe. Yace Allah madaukakin sarki cewa ya qad khalat min qablihi ar-rusul, ya zo da alifun da lam, bai ce qad khalat min qablihi rusulun ba, bai ce waɗansu annabawa sun gabata gabaninsa ba, a sai ce an manzanni sun gabata, wato kamar yana nufin gaba ɗayansu sun wuce kenan, bayan shi ba za a yi wani manzo ba. Amma wannan ba shine maksudin khitab ɗin ba, amma dai za a iya ɗauka daga wannan ɗin. Maksudin khitab ɗin shine abin da muka faɗa, abin da ya faru da annabawan nan wanda aka gaya muku tarihinsu, to yana iya faruwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An kashe Annabi Zakariya, an kashe Annabi Yahya, ha? Annabi Musa mutuwa ya, ha? Annabi abin nan, Annabi Ibrahim mutuwa ya. Kun gane? So waɗansu sun mutu, waɗansu an kashe su. Kowanne daga cikin wannan yana iya faruwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine ma'anan qad khalat min qablihi ar-rusulu, annabawa da yawa sun gabata. To wannan yana gaya mana wani sunna ne daga cikin sunnonin Allah madaukakin sarki, cewa ya tura manzanni. Kanat banu Isra'ila tasusuhum al-anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiy wa innahu la nabiyya ba'di. Abu Bukhari ya rawaito Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa banu Isra'ila sun kasance annabawa ke musu jagoranci. Mun karanta a Suratul Baqara in ba ku manta ba, annabawa ke naɗa ma banu Isra'ila sarakuna. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'il min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ko annabawa su ne jagorori, su suke jibantar lamari, su suke gudanar da lamari na rayuwa na yau da kullum na banu Isra'ila. Duk lokacin da wani annabi ya mutu, sai Allah ya turo wani annabin ya ci gaba daga inda wancan annaban ya tsaya. Ya ce, amma ni kuwa ni ne annabin ƙarshe, ba za a yi wani annabi bayana ba. To tunda ko ba za a yi wani annabi bayansa ba, to kenan dole ya shirya al'ummarsa da za su ci gaba da karantar da karantarwarsa, da shiryuwa da shiryarsa har izuwa ran tashin alƙiyama. To ga mahal ɗin itab ɗin, sai Allah ya ce, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Kenan in ya mutu ko aka kashe shi, wannan sai zanto dalili da za ku juya baya akan digadiganku, za ku yi reverse, ku daina jihadi. Ba kun ji sun cewa tunda an kashe annabi bari kawai su koma garin Madina ba? Kun ji ko munafikai ma cewa suka yi su ma koma kawai su yi alliance da mushrikai, mana su koma kafircin zalla, ba mai marufi ba, su koma gayan kafircinsu. Shine Allah yake cewa don an kashe Annabi Muhammad Ko ya mutu, wannan sai zanto dalili na ku juya baya. Al-inqilab shine komawa daga inda ka fito. Al-aqib shine diga-digi. Kun san diga-digi? Menene diga-digi? Bayan kafa ko? To, ka taba ga mutumin da yake tafiya da bayan kafansa? Zai yiwu? Zai yiwu ka koma da bayan kafanka kana tafiya? Ha? In ka yi haka, ka juya kafanka haka, ha? Kana tafiya. Wannan Allah ya yi amfani da wannan uslubin ya munanta maka wato barin tafarki na daidai, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Mulk: afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanda ke tafiya a kife akan fuskarsa, ha, ba na tafiya da kafa ba ne? To in kaga mutum yana tafiya a kife, fuskan na ƙasa, ha, ya tafiya za ta kasance? Eh jama'a, zai ma yiwu ko? In ma ya yiwu, in ka gan shi ai za ka tsorata, ai za ka gudu. Kuma ina zai iya tafiya wannan? Ha? Ba zai iya nisa ba ko? Saboda duk fuskarsa da ko'ina za su kukkuje, kuma tafiyar za ta tsaya a nan, zai wato ainihin halaka. To haka shine wannan. Shikenan, dan in an kashe annabi ko ya mutu, sai ku halaka, ku bar addini, ku koma ruwa? Wannan samsam bai dace da ku ba. Samsam wannan bai dace da ku ba. At-Tahir Ashur yana cewa maksudin wannan ayar, ko kuma kafin nan, Allah madaukakin sarki yana cewa wa man yanqalib ala aqibai. Bayan ya faɗi cewa bai dace da ku ba, bai dace da wanda mutanen da annabi ya musu tarbiya ba, sai yake gaya musu sakamakon wannan abun: wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya juya akan diga-diginsa, ya bar tafarkin annabi bayan mutuwar annabi, ha? Imma ya bar jihadi fi sabilillah, kuma ya bar musuluncin gaba ɗaya, kamar yadda hakan ya zo ya faru bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce, Allah ya ce, falan yadurra Allah shay'a. To ya sani ba zai cuci Allah da komai ba. Mun karanta hadisi kudusi, ya ibadi ko innakum lan tablughu durri fatadurruni. Ya ku bayina, ku ba ku isa ba, ba ku kai ba ku iya cuta na, ballantana ku cuce ni. Allah babu wanda ke cutansa, babu wanda ke cutansa, saboda bai bukatan kowa a wurin komai. Kowa ke da buƙata a wurinsa, shi bai bukatan kowa, bai bukatan komai a wurin kowa. Subhanahu huwal ghani, tsarki ya tabbata gare shi, shine mawadaci. Huwal ghaniyul hamid, shine mawadaci shayabo, bai bukatan kowa, bai bukatan komai a wurin kowa. Shine as-samadu, wanda kowa yake fizgita, yake wato tunzara zuwa wurin shi don ya biya masa buƙata, don neman bukatarsa, amma ba don yana bukatarsa ba. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. At-Tahir Ashur ke cewa ba za su cuci Allah da komai ba, komai karancinsa, saboda juya baya daga addini ɓata abin da yake da maslaha ne ga mutane. Don haka duk wanda ya koma baya, ya juya baya daga addini, to yana cutar da kansa ne, don ya cutar, ya sarayar ma kansa da maslahar kansa ne. Haka nan Cutarwa ne ga mutane waɗanda yana iya ruɗansu su ga cewa babu abin da ya fitar da shi sai wata ɓarna da ya gani, alhali ba wata ɓarna da ya gani, amma ba zai cutar da Allah komai ba. Shi kuma wanda ya tabbata, wato mun faɗa muku irin su Anas ibn Nadr ko da irin su waɗanda guda tara nan da suka tsaya tare da Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin al'ansar da muhajirun 12, da kuma su Abubakar da Umar da sauransu da suka dawo suka tsaya wajen Annabi alaihi salatu wassalam, waɗannan su sun tabbata. Da waɗanda suka ce in an kashe Annabi to ai ba a kashe Allah Annabi ba, za mu yi yaƙi akan abin da Annabi ya mutu a kai. Waɗannan su ne ashakire. Allah ya ce su kam Allah zai musu sakamako bisa wannan godiya da suka nuna. Su ne waɗanda suka tabbata akan imani, suka tabbata a filin yaƙi. Wannan aikin da suka yi gyara ne makawunansu, kuma gyara ne ma mutane, kuma Allah yana son gyara baya son barna. At-Tahir Ashur ke cewa maksudin wannan ayar shine suka dangane da abin da ya faru na hargitsi da labarin da ko kururuwar da Iblis ya yi na cewa an kashe Annabi Muhammad, da kuma yabo ma mutanen da suka tabbata kuma suka yi wa waɗansu su wa'azi. Haka nan wannan ayar gargaɗi ne daga faɗawa zuwa ga ridda bayan mutuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa wannan abin da ayar ta yi gargaɗi a kai kamar ta yi tanabbu'i na abin da zai faru nan gaba. Ta faɗi cewa abu ne wanda zai iya faru, to kada ku yarda ku faɗa ciki. To da yawa sun yi ridda bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗin, har sai da Sayyidina Abubakar ya zara takobi ya yaƙe su. Daga baya da daman su Allah maɗaukakin sarki ya sa suka dawo musulunci. Sun ɗauka musuluncin ana yin sa ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to tunda Annabi baya nan to shikenan za su koma abin da suka kasance suke yi kafin zuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce fal ayatu fiha inba'un bil mustaqbal. Wannan ayar tana bayani na abin da zai faru nan gaba. Akwai darussa da dama da malamai suke cirewa a ƙarƙashin wannan ayar. Ban sani ba za mu ambaci waɗansu ko kuma lokaci.
Lokaci yayi.
To gobe insha Allah za mu ambaci waɗansu daga cikin waɗannan darussa da malamai suke ɗaukawa daga wannan aya. Da fatan abin da muka faɗa ya zanto daidai, falala ce daga Allah, muna roƙonsa ya daɗa mana. Wanda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jin.